Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Ta Mai Gari kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Miƙewa DJ ta yi ta buɗe firij. Ganin babu sauran ruwa ko guda ɗaya yasa ta fashewa da dariya har da ƙwalla. Kafin ta ce, "Sai ni DJ uwar mazga, ba a mun ba ma na yi bare kuma an mun." Kwanan su mami biyu a asibiti duk sun rame, inda gudawan ya tsaya cikin ikon Allah. Yusra ma na can ta taɗa ramewa, haƙwara sun bayyana. Dadi wanda yake zaune a gefen gadon mami kwance yana ta faman faɗa akan me yasa suka ci abincin waje wanda bai inganta ba, wayanda kwata-kwata ba sa inganta tsaftan kayansu. Gashi nan sun ja ma kansu ai. Nan ya gama mai isassa kafin daga baya ya shiga ɗawainiya da su. Kwanan su biyu a asibitin ana musu ƙarin ruwa kafin aka sallamo su zuwa gida. Ko da Basira ta gabatar musu da abinci, cewa suka yi ba sa ci, kayan fruit kawai suke buƙata su sha domin sun yi losing appetite ɗinsu, bakin su babu daɗi. Ita ko DJ ranta fes domin makarantanta take tafiya hankali kwance. Yau ma shigowanta kenan ta hange su mugayen a zaune a gadin ɗin gidan su uku. Sanye take a cikin uniform ɗinta riga da wando, fari ne da kuma hijabinsa ƙarami. Tana shirin shigewa ta ji muryar Nasir na faɗin, "Ke aljana, don ubanki ba ke gaisuwa ba ne ba?" Ƙarasawa ta yi inda suke ɗaya bayan ɗaya ta gaishe su, babu wanda ya amsa sai bakon da suke tare da shi. Miƙewa ta yi da niyyar tafiya, Nasir ya jawo ta ya zuba mata rankwashi aka. Aiko sai ta ɗan yi ƙara. Bata ma san sanin ta furta bashi ba a fili ba. "Me kika ce?" Ya faɗa tare da kamo kunnen ta yi murɗa da ƙarfi. Ƙara ta sake tare da matso ƙwallon wahala cikin kuka ta ce, "Wallahi ban ce komai ba." "Shegiya aljana, ai ke sunan da ya kamata a sa miki kenan, mai siffar ƴan ruwa." Ya cika ta tare da faɗin, "Bacewa mutane da gani." Kamar jira take kuwa ta kwashi jakarta ta zura da gudu ta yi cikin gida. Dr. Yusuf ne ya kalle shi tare da faɗin, "Wai kai wannan wani irin mugu ne? Kawai sai ku sa yarinya a gaba ku yi ta bata wahala sai ka ce ba kanwar ku ba. Haba dan Allah, hakan ba kyau wallahi, zai sa ta raina ku." Kallon gefen ido Habib ya musu, wanda shi tunda suka fara wannan abun bai ce kala ba. Dan shi a duniya babu abun da ya tsana irin wannan yarinya. Shi yasa ko zancenta baya sanyi. Ganin irin duban da yake masa ne yasa shi faɗin, "Kai kuma me na tsare mutane da idanunka irin na aljanun ainihi?" Kawai ya ce masa tare da mai da kansa zuwa ga abin da yake yi. Nasir ne ya ce, "Da ka san abin da yarinyar nan ta yi mana, wallahi ko kai in ta gaishe ka ba za ka kalli ta ma bare ka amsa mata ba. To me ta yi muku ne haka? Kuna ganin ta yarinya karama da ita. Ta yaya har za ta yi muku wani abin da zai sa ku takura ta haka? Kai kake mata kallon yarinya karama. Wannan da kake gani, shegiyar mai rai ce da kake ganin ta nan." Ya kwashe komai na zuwan su kawai ya faɗa masa. Yusuf dan dariya har faɗowa da kan kujeran da yake, inda su biyun duka suka kullu. Habib tashi yayi kawai ya bar masa wurin ya shige cikin gida. Shi ko Nasir kumewa yayi banza da Yusuf, yana jin sa yana ta masa magana ya ƙyale shi. Dan haka ya miƙe masa sallama, ya ce zai tafi. Raka shi yayi da harara, yana faɗin, "In ka tafi kada ka dawo." Wata dariyan ya kuma yi tare da faɗin, "Ai dole in dawo bil adama." Tana shiga cikin gidan da ɗakin su ta wuce, ta wurga jakanta tare da cire hijabinta. Ta zauna a gefen katifa tana share kwalla. Tabbas ya zama wajibi ta bar gidan nan. Dan me za ta zauna a cin zalunta? Kullum sai an samu wanda zai mata wata muguntar. In dai an ga ta ji daɗi to fa da yana nan ne. Shi ne kawai ke nuna mata tsantsar soyayya da kulawa. A cewarsa ya ji daɗi da babban malam ya basa ita. Saboda bashi da ɗiya mace. To ita ma fa iyayenta ita kaɗai suka haifa. Yanzu haka ta san suna can suna kewarta kamar yadda take kewarsu kullum. Wasu hawaye ne suka ƙara biyo kuncinta. Domin tunawa da ta yi, da yanzu tana can suna fama da innanta akan ƙiriniyarta. Tana cikin haka ne Basira ta shigo ɗakin, ɗauke da plate ɗin abinci shaƙi da jollof rice, sai kuma fiya wata don shine ruwan da Hajiya ta ce su dinga sha. Yanzu ma hango shigowar Dijen ta yi ta window, shi yasa ta biyo ta da abincin. Don ita dai Allah ya jarabce ta da son yarinyar nan. Ganin ta da ta tana kuka yasa ta ƙara sa kusa da ita, tana tambayar ta, "Lafiya Khadija?" Faɗawa ta yi jikinta tare da faɗin, "Na gaji anti, gida nake son komawa, ina son ganin innata, na gaji da zama da muguntar da ake min a gidan nan. Babu gurin wanda nake jin daɗi, daga gurinki sai wurin daɗi in yana gari. Gwara in koma ƙauye ya fi min akan zama a nan ɗin. Ni yanzu na tsani birni, ba na so." Hannu ta saka tana share mata hawaye tare da faɗin, "A'a Khadija, daina kuka mana. Kin manta ke kika ce min kina so ki yi karatu ki zama lauya, ki dinga taimakon mutanen da iyayenki. Ke fa kika ce min so ke innarki da babbanki su dawo birni. Akan zaki gina musu katoton gida, innanki ta daina daka, babbanki kuma ya daina zuwa gona. Kenan kin fasa? Haba dai jangala ta Mai Gari, kin san dai bayan wuya sai daɗi, wata rana kuma sai labari. Duk cin zalinki da suke wata rana za su daina. Ke da zaki girma ki zama hajiya, Ga gida, ga babbar mota. Ki biyo layi ke da mai garinki, kin saka shi a baya, Kuma ma idan kika ce za ki tafi, ni ɗin ki bar ni da waye. Ai kafa ta kafa ki domin ni da ke yanzu mutuka raba. Dan haka bana so in ƙara jin kin shiga damuwa akan mutanen nan. Ki haƙuri kin ji? Duk mai haƙuri yana tare da riba. Tashi maza ki ci abincinki kada ya huce. Maganganun Basira sun yi tasiri a zuciyar DJ, shi yasa ta dan kwantar da hankalinta. Amma fa wallahi ta kudura aniyar duk wanda ya mata sai ta rama, ba komai da za ta dinga haƙuri a kai ba. Abinci ta ci kafin ta tashi ta je ta yi wanka, inda Basira ke bata labarin ban dariya, har ta warware gaba ɗayanta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yayin da DJ ke ta fuskantar musgunawa ta ko'ina. Ita ko a gefe tana muskalolin muguntanta, amma har yanzu ba su ɗago ta ba. Duk da zuwa yanzu ta ƙara girma, kyanta na fulanin asali ya ƙara bayyana, yayin da makerin budurcinta yana nan ya ƙera DJ, yayin da ta haɗu da ƙawaye 'ya'yan masu kuɗi, 'yan gayu. Duk agun ƙawayenta 'yan gayu take koyon wasu abubuwan first class. Yanzu ba ta da aiki sai karatu ko da yaushe. Ko yaushe tana ɗaki ko tana kicin tana taya Basira aiki. Sam Dijen yanzu ta canja, babu wata hayaniya, ta zama sokul ba yawan surutu. Su kansu mutanen gidan wayar haɗuwa take yi da su, kasancewar ba ta da wani amfani a wajensu, yasa ba su wani damuwa da rashin ganinta. Ya zuwa yanzu mai gari ya zo sau huɗu kenan, kuma ganinta da yake yi ta canja, ya ji daɗi sosai da kwanciyar hankali. Ƙara barin ta yayi a gidan kawun nata. A daidai wannan lokacin ake shirye-shiryen auren matasan gidan, yayin da Nasir zai auri Yusra ‘yar ƙanwar Mami. Shi kuma Habib zai auri Sajida, diyar abokin Dadi ce. Babanta ambassador ne, yayin da Sajida ta kasance first class, makura ce wurin wayewa. Tana da ilimi sosai amma ba ta aiki. Kusan sa'ar Habib ɗin ce domin da kaɗan ya girme ta. Amma kasancewar shi namiji ne mai son classic lady, wato mata wayayyu, kuma da yake bata da wani girman jiki, shi yasa ya kamu da santa, inda suke zuba soyayya na bugawa a jarida. Yau bikin saura kwana 3, ana ta hidiman gyaran gida, shi yasa kowa yake busy. Yusra kam a gidan mami take domin mahaifiyarta sun rabu da mahaifinta tun tana karama. Mamanta kuma wani auren ta kuma yi amma tana Saudiya. A can ne suke zaune da mijinta. Mahaifin Yusra kuma ya hana ta yarsa. Gashi kuma matar da yake aura ba ta da kirki. Hakan ya sa Yusra gudowa gidan mami, inda kusan a nan ta karasa girmanta. Yusra ce a zaune da ƙawayenta a main palo suna tsara yadda hidimar bikin zai kasance. DJ ce ta fito sanye da riga da wando Indian design, kanta babu ɗan kwali, sai lalon gashinta da bashi da cika. Sai matakar tsawo kawai da yake da shi. Ta saka band ta kama shi, ta kuma tufke jelan ta yi gammo da shi. Ita tun zuwan Dadi wancan karan ta karɓi kuɗi a wurinsa, ta siyo kayayyakin sakawa masu kyau da tsada. Dan ya faɗa mata komai take so ta tambaye shi kada ta ji tsoro. Shi yasa yanzu ba ta da matsala da duk wasu kayan gele-gele. Ga ƙawarta Rufai da Aliyu na siyo musu sosai. Dan ita ma yarinya akwai son ɗaukan wanka. Kuma babanta ina da kuɗi sosai. Gashi tana da yayu maza, ita ce kuma auta. Shi yasa take fantamawa son ranta. Kicin ta nufa domin ɗauko ruwa, don izuwa yanzu ta sauƙa wa kanta shan fiya wata. Ita ma faro take sha kamar kowa a gidan. Tana dab da shiga ta ji Yusra ta ce, "Ke," da kamar ta share ta sai kuma ta ga bai dace ba. Dan ta san da ita take, dan haka sai ta tsaya tare da juyowa. Ta kora mata idanunta masu kama da mai jin bacci. Wata kawar Yusra ta ce, "Wow, Yusra, ina ka samu wannan kyakkyawan baturiya ne zan ce ko balarabiya ma oho. Mai aikin mu ce." Mai aiki? Kalisa ta tambaya tare da juya lamarin son kuɗin iyayen yarinyar nan. Wannan ai yanzu jari ce ko kuma a ce kadara, amma haɗari ce ga duk gidan da suka yi gangancin ɗaukan ta aiki. Yanzu a ganinta ba za ta wuce shekara 17 ba, amma dubi yadda take, ina ga in ta kai shekara 20 kuma. Yusra ce ta katse mata tunanin ta hanyar cewa, ke mai kike so a kawo miki? Ni indomie ma ya isa, mai ɗan yaji please. Juyawa ta da sauran ƙawaye na ta ce, ko kuma fa? Ɗayar ta ce kunun aya take so, ɗayar kuma wai jollof ɗin makaroni da kifi, sai kuma drinks. Yusra kuma cewa ta yi, farfesun kayan cikin rago take so, ta kuma haɗa mata da zoɓo. Murmushi DJ ta yi kafin ta ce, iya wannan ya isa ko kuna buƙatar wasu abubuwan kuma? Tsawa Yusra ta daka mata tare da faɗin, ki ji da munafukar yarinya, ina ruwanki da ya ishe mu ko ba za su ishe mu ba. Mu mun san abin da muke buƙata, shi yasa muka faɗa miki. Iya su ɗin ya ishe mu. Dalla wuce ki ba mutane wuri ki abin da na saka ki. Allah ya huci zuciyanki anti. Juyawa ta yi ta shiga cikin kicin ɗin. Kamar abin arziki, duk abin da suka lissafa babu abin da bata haɗa ba. Kuma har ta gama anti Basira bata shigo ba. Sai da ta jera komai akan katon tirai kafin ta nufi falon. Yusra na ganin ta ta ƙara haɗe fiska, wai ita ga oga. Tsugunawa ta yi tare da faɗin, gashi anti na gama. Nan ta shiga ajiyewa kowa abin da ya buƙata. Tana gamawa ta yi hanyar fita waje. Yusra ta raka ta da harara. Kasancewar an fara hidiman biki, Mami sun tafi Dubai domin haɗo lefe, shi yasa gidan shiru. Kalisa ce ta fara ɗiban indominta domin ta cire zafinta.
Domin kuwa yana ta ganta idan nan yana ƙamshi, ta san zai yi daɗi. Tana sakawa a bakinta da sauri ta dawo da ita, domin wani irin tsinannen yaji wanda yake barazanar ɗauke harshenta. Kallon ta Yusra ta yi daidai ta kai spoon ɗin hanta bakinta cikin kuzarinta. Da sauri ta fito da ita domin wani irin ɗan iskan ɗaci ta ji a bakinta. Da alamu babu magi ko wasu kayan ɗanɗano a ciki. Shukura wacce ita ma daidai na ta buɗe plate ɗinta, ta ɗiba ta kai bakinta. Wani kafirin tsami ne da ya kusan kashe mata haƙori, ita ma ta ji. Ta yi saurin haɗiyewa. Maryam kam tana kai kofin kunun aya, ta ji wani irin mugun gishiri da ya kusa ɗauke mata fatan harshenta. Alaman buɗe falon ta ji an yi, kuma an mayar an rufe da cikin labule. Cike da masifa ta nufo gun, ta yaye labulen. Wata razananniyar ƙara ta saki, sakamakon ganin jiya ta yi idanunta a wurgule. Ta wani markaɗe harshe, hannunta riƙe da wata zabgegiyar bulalan ice, ga kuma wuƙa da ake saran ƙashi da ita. Ta nufo ta, ita kuma ta fara ja da baya. Sauran ma suka miƙe cike da tsoro, kowace tana neman wurin ɓuya. Gidan uban waye ya za ku je? DJ ta faɗa da wata irin markaɗaɗɗiyar murya. Jikinsu ne ya hau ƙirma suka ƙanƙame junansu, suna shirin yin ihu ta ce, Duk wanda ya min ihu a cikinku sai na tsaga bakinsa da wannan wuƙar. Ta ɗaga wuƙar hannunta, ƙanƙame juna suka ƙara yi suna kuka, barin ma Yusra da ta ƙame a wuri ɗaya. Domin ita tsoron mai aljanu take yi sosai. Uban waye sa ku sa godiyar mu aiki, saboda ba ma so ta wahala muka girka muku irin girkin mu, kuma ku ce ba za ku ci ba? Ke har ta tashi da tafiya, ki ce za ki kamo ta ki daka ko? Ta nuna Yusra. Baki na rawa kamar mai jin sanyi ta ce, Wallahi a'a. Bulalar hannunta ta daga ta zuba mata. Za ta yi ihu ta ce, Kul kika mun kuka. Idan ba haka ba, zan sanya ɗana ya zo ya miki duka da bulalan ƙarfe. Kama bakinta ta yi ta riƙe tana mutsu-mutsu, tsananin azaban bulalan yana shiganta, ba a magana. Jikinta ya saba da hutu, ga shi an da da bulalan aljanu. Wai a haka ma dan na roba ce, ina ga an sa mata na ƙarfe. Don haka ta ƙara yin gum da bakinta. Me ya nufin ku? Mu sha wahalan girka muku abinci ku ce ba za ku ci ba ko me? Mu ɗin banza? Cewar Maryam, wallahi za mu ci, yanzu nan ma za mu ci ko? Da sauri suka girgiza kai cikin eh, eh, wallahi mu mun isa mu saka ku wahalan banza, za mu ci. To ku yi maza, kowace ta ci abin da ta sa ni dafa mata. In ba haka ba sai na sa aljani Duna ya zo ya yi muku ɗurar kabaki. To, to, to mun ji, za mu ci wallahi, ku yi haƙuri bayan Allah. Kowace ci take tana kuka. Duk harshensu ya ansa, ga zafi, ba sa son ko kallon fuskanta, ai dama da gani ka san wannan kyan ba a banza ba, har da haɗin aljanu. Sai da suka cinye komai tas, banda kuka da majina da dallo harshe waje, babu abin da suke yi. Suna ta buɗar baki. Sannan ta miƙe ta ce, Daga yau, ko kallon banza ko ƙara yau godiyarmu, wallahi sai na ci ubanku. Kuma na ci kun faɗa wa wani abin da ya faru sai na be ku gidajenku. Ni kaɗai na san me zan yi muku. Ku tashi ku fita waje, zan tafi in bar godiyata ta yi bacci. Da gudu suka nufi ƙofa, harshensu a waje, baki a buɗe kamar irin mayun nan. Suna fita suka zube a wurin. Shukura da ta sha kunun aya mai gishiri, amai kawai take ita da Yusra. Su ko suka lisat, banda kartawa babu abin da cikinsu yake yi, alaman ya yamutse kenan. Suna fita ta rushe da dariya tare da haɗa kwanukan ta nufi kicin. Tana faɗin, shegun banza, wallahi kaɗan kuka gani, don na fuskanci sai na gyara muku zama. Tana wanke kwanukan da suka ɓata tana dariya har ta kammala. Ta fita ta ɗauko ruwanta ta koma cikin ɗaki. Har yanzu Basira bacci take yi. Allah sarki, ko don yawan aikin da take yi ne? Su kuma suna nan zaune, dukkansu sun baza baki. Sun bace a wurin banda kuka da kakari da nishi babu abin da suke yi. Motar su Nasir ne ta kunno kai. Ko gama fakin Habib bai yi ba, Nasir ya balle murfin motar ya fito. Ya nufo wurinsu da sauri na tambayar. Lafiya? Me ya faru? Me ya same ku na ga duk kun shanya baki a iska? Yusra da bakinta ya kace mai da ɗaci ko bauri. Ji take yi bakinta duk ya ɗaɗe. Ita ce ta yi ƙarfin halin ce mishi, abincin muka ci mai yajin bala'i. Kallon ta yi duban rainin hankali kafin ya ce, wannan wani irin rashin sanin ciwon kai ne. Ta yaya za ku ci abin da kuka san zai iya muku illa? Yanzu dan Allah dube ku. Kun yi wani zugui-zugui da ku kamar manyan watan 'yan Boko Haram. Da Allah ku tashi ku yi ciki. Kada kai su Maryam suka shiga yi tare da faɗin. A'a, mu dai ba sai mun shiga ciki ba. Dan Allah ka taimaka ka ba mu maganin wankin ciki please. Habib ne ya ƙara saurin yana tambayansa, lafiya? Nan ya sanar da shi yaji suka sha. Faɗa yi musu sosai akan illan yaji. Kafin ya ce su shiga ciki zai kawo musu magani. Dan kar yajin da suka sha yayi affecting ɗinsu. Dan ya ga sun sha da yawa. Shi ko Nasir faɗa yayi ta waye Sura. Duk yanda ya so suka lisa su shiga falo, ki suka yi. Har sai da Habib ya kawo musu maganin sannan suka tafi. Ita ko Yusra da sanda ta shiga, ta wuce ɗakinta inda ta faɗa toilet. Tana ta brush kamar za ta karar da makilin ɗin. Sai yunkurin amai take yi, don ji take gaba ɗaya maƙogwaronta kamar ya ƙone.
Tun daga wannan rana wani kallon rashin mutunci ko raini bai ƙara shiga tsakanin DJ da Yusra ba, har sai da Momi ta dawo. Zuwa lokacin Dadi na nan domin shirye-shiryen bikin su. Kuɗi sosai DJ ta karɓa a wurin Dadi domin yin sayayyan kayan biki. A cewarta tunda ba a sa da ita a anko ba, babu ruwanta, nata za ta yi. Rufaida da Husna ƙawayenta su ne suka yi tafiyan sayayyan tare. Kuɗi sosai suka kashe domin har ciko suka yi mata, tare da ƙara mata wata siyayyar. Direct shagon wani mai musu ɗinki Rufaida ta kai su. Suka kai kafin suka wuce zuwa gida duk sun gaji. Suna sauke ta suka wuce. Ita kuma ta nufo gate ɗin gidan. Ta karaman ƙofa ta shiga, inda ta iske Yusra da ƙawayenta, da Nasir da abokansa, da alama suna tattaunawa akan harkan bikin ne. Ta so ta wuce su, amma ganin yadda Yusra ke binta da harara ya sa ta yin kwana. Ta nufi wurin da suke cikin takunta na 'yan matan zamani. Irin na wanda inuwar budurci bai da sauka a kansu ba. Riga da siket ne a jikinta na blue material, wanda aka yi wa ado da ƙyallin yellow a jikinsa na flowers. Haka ta sa takalmi mai tsinin gaske tare da siririn mayafinta yellow, kanta babu ɗan kwali. Hakan ne ya ƙara bayyanar da yalwan gashin kanta wanda ya sha gyara yana ta walƙiya. Da ɗan murmushi a fuskanta ta nufo wurinsu, inda hankalin Amir abokin Nasir ke kanta. Wow, so beautiful. Bros, idan da kika faɗan Nasir ya ce, ko kaga abin da na gani kuwa? Ɗagowa Nasir ya domin ganin mai Amir ɗin yake koɗawa haka. Ganin wacce ta nufo su ne, ya saka shi sakin siririn tsaki tare da juyawa, ya ci gaba da maganarsa da su Maryam. Duk abin da ya yi DJ ta lura, don haka ta ƙara faɗaɗa murmushinta. Ita kuwa Yusra ba ƙaramin daɗi ta ji ba na yadda Nasir ɗin ya yi. Cikin siririyar muryarta ta yi musu sallama. Da sauri ƙawayen Yusra suka amsa mata tare da washe mata baki kamar zai yage, don far'an da suke yi mata. Haka ma abokan ango dukkansu kamar masu tallan makilin. A ran da ta ce, ikon Allah, su kuma waɗannan haka Allah ya halicce su, babu aji bari a yi maganan jansa. Cikin salon karya harshe ta ce, barkanku da hutawa antis ɗina. Har rige-rigen amsawa suke cikin sakin fiska. Ya yake kanwarmu, ya shirye-shiryen biki? All is fine? So, ya gajiya, ya wace ya wace? Duk alhamdulillah. To da fatan dai, yayana bai bar ku kuna ta ɗibar ƙura a bakin zannuwa ba. Cike da rashin fahimtar magananta suka juyo suna kallonta. No, kada ku damu fa. Ba wai ina nufin wani abun ba ne ba daban. Na kun zuba mun ido kamar za ku haɗiye ni. Ina nufin ina fatan yana cika muku jaka da tsaba. Ko dan na san halin yayi Nasir ba dai mun mako ba. Sai yanzu ya dago da idanu ya dube ta tare da sakar mata harara. Amma sai ya ga ta waske tana faɗin. Sannun ku abokan ango, ya kuke? Lafiya lau beauty, cewar Amir da ya fi kowa zakewa. Ya yi kyau, ta faɗa kafin ta ci gaba da cewa. Da fatan dai kuna cika wa ‘yan mata jakunkunan su. Ko da yake na san halin samarin yanzu duk ‘yan kamus ne. Dariya Amir yayi ya ƙara gyara tsayuwarsa domin ya ƙara burge ta ya ce, A'a kanwar mu, mu ba irin waɗanda kika sani ba ne ba. Mu mun buɗe bakin aljihunmu ba matsalan komai. Au haka ne? Ta tambaya tare da ƙara yatsa ne fiskarta. Ya ce sosai ma kuwa, ai ga su nan. In dai ba butulci za su yi mana ba, sun san mun buɗe bakin aljihu suna ta kwasa. DJ ta ce, ya yi kyau abokin ango ɗan wahalan banza. Ta faɗa ta da ƙoƙarin barin wurin. Yaƙe kawai Amir yake yi, bakin nan ya ƙi rufuwa. Dariya ce ko kuma murmushi ne ya ma rasa ta yi. Ita ko ta sa kai ta nufi barin wurin. Sai kuma ta dawo ganin yadda Yusra ke mata wani irin kallon reni. Tare da Nasir wanda yake ta hararanta. Gaban Nasir ta je ta ɗan rusuna tare da faɗin. Gani yaya, uban waye kira ki? Ubana mana. Ta faɗa tare da ƙifta ido. Ka san an ce babban wa magajin uba. Ka ko ai kai ubana ne ko? Rasa me zai ce mata yayi. Sai Yusra ta yi ƙarfin halin faɗin. Ke wai, wannan wani irin iskanci ne haka? A nan kin ga sa'anki ne? Miƙewa ta yi tare da faɗin. A'a wallahi. Daga sa'annin babbana sai yayyena, sai waɗanda ban san ma a wani mataki zan ajiye su ba. Dan na san da sun yi auren wuri, da ko haihuwar raƙuma ce, ni ce auta a cikin 'ya'yansu. Tana gama faɗan haka ta ƙara gaba ta bar kowacce tana sheƙi da mamakinta. Ƙofa Yusra ta yi tana jin irin rashin mutuncin da za ta yi wa yarinyar nan. Dan ta lura tashin balaga take ji. Tun daga wannan lokaci babu wanda ta kuma haɗuwa da shi. Kowa yana cikin hidimar biki inda suke ta shirye-shirye. To, ni dai zan ce Yusra ki kiyaye kanki domin ki samu a gama bikin nan lafiya, kada ki je ki taɓo wannan jingungun ɗin. Masu sauraro, da alama dai Yusra ta manta abin da DJ ta yi mata ne a baya, amma na san in har ta taɓo ta za ta sana mata. Mu tara a kashi na gaba domin haɗuwa a wajen bikin su Yusra da kuma Nasir da kuma Habib da matar shi Sajida. To duka duka a nan zan dakata sai a gobe da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.